An ce ka ce.
A ƙarshe dai, gwamnan jihar Delta da gwamnan da ya gada wanda ya taka takarar mataimakin shugaban ƙasa da Atiku Abubakar zaɓen da ya gabata a Najeriya sun bayyana suna baje bayanin dalilin bankaɗe jam'iyyar ta PDP zuwa APC da suka ce a gaskiya tura ce ta kai bango. Sai da kuma tun kafin a jera nisa, jigajigan jam'iyyar APC da aka tadda cikin gida sun fara ɗaga kara. Har ma an ji ɗaya daga cikin masarjan tarayyar Najeriya jihar Delta na danna wata katanga da ya ce ya kamata dai a taka sannu. Yayin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke ta tafin tafa tare ga wa duniya cewa ba taɓa samun gijigijin girgiza a cikin jam'iyyar PDP da aka samu a jihar Delta a tarihi irin wannan ba. Wannan kuma bai hana tsohon shugaban jam'iyyar APC a wannan shi ya gaya wa duniya cewa shi ya daɗe da sanin cewa ba abin da Tinubu zai tunkuɗa wa 'yan Najeriya na alheri ba.
Asali da wani jigon jam'iyyar PDP yake ayyana cewa ɗaura alhakin matsalolin tattalin arzikin Najeriya wa tsare-tsaren gwamnatin shugaba Tinubu. Shi shugaba Tinubu na dai yake faɗi wa jam'iyyar adawa cewa kar ku ɗaura laifin gazawan ku a jam'iyyance a kaina. Da aka ji shi a gefe guda tsohon jigon jam'iyyar Labour Party Okonkwo ya bulle yana tabbatarwa da jam'iyyar adawa a tare ƙasar na cewa amma daman ba ku game wuri guda ba. Babu fa waɗannan takara da zai iya kada shugaba Tinubu akan madafi iko.
A daidai lokacin da aka ji tsohon gwamnan jihar Kano wanda ke limancin jam'iyyar APC na gaya wa duniya cewa kaɗan ma aka gani barin gwamnan jihar Delta PDP zuwa APC. Wai akwai wasu gwamnonin da za su yi kumfar kwashe inas inas don koma jam'iyyar APC a Nigeria. Shi tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Amir Fa'i Billahi a wannan rana ta Litinin yana tabbatar da duniya cewa ai gwamna baya zaɓe, domin idan da gwamna ke kawo ƙuri'a, to da shugaban ƙasa Tinubu bai faɗi jihar Iko ba. Hakanan da lokacin da yana gwamna bai faɗi jihar Kaduna a zaɓen shekarar 2023 ba.
Asali da ake ci gaba da kai ruwa ranar cewa Peter Obi da Labour Party shi kaɗai zai koma duk jam'iyyar da zai koma. Mabiyan sanda aka fi sani da Obidient ne suka bala suna tabbatar cewa kafar shi kafar su. Shi kuwa can a gefe guda gwamnan Kabbin da ake taya maɗiɗin cewa zai bar jam'iyyar APC da ya bule na tabbatar da cewa shi ne na ƙarshen fita. Amma ita ƙungiyar kwadago ta tare ƙasar nan faɗi take cewa biki na ranar 1 ga watan Mayu ba za ta gudana shi a jihohin Rivers da jihar Edo ba, akwai dalili.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Ce wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Litinin na 3990 dindin. A daidai lokacin da wasu 'ya'yan jam'iyyu ke kumfar kwashe inas inas don sauyin sheka, tsohon gwamnan jihar Sakkwatawa Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa ya bayyana na baje bayanin bayyana wa duniya cewa a gaskiya fa abin da ya kamata a gane da 'yan siyasar Najeriya shine magana ce ta kasuwar buƙatar da ya ce babu wata adawa ko fuskantar gwamnatin da ake a wannan ƙasa. Magana ce ta kawai idan ka ana danno adawa ana neman tikitin taka takara ne, kuma da zaran an yi zaɓe shikenan kawai kowa zai zura ya koma gefe guda kuma a dinga kama kafa, ba kuma za ka ƙara jin ɗuriyar magana adawa ba sai zaɓe ya to, da ya ce wannan shi ke kashe siyasar wannan ƙasa. Sai dai kuma wannan bai hana wani jigon jam'iyyar APC bayyana yana gaya wa duniya cewa lallai ta riga ta bayyana shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya riga ya gaza ya gajiya a wannan ƙasa ba. Jigon jam'iyyar APC Mr. Jesu Tego Onafasa ya ce dole ne a gaya wa 'yan Najeriya gaskiya game da tsare-tsaren gwamnatin Tinubu, musamman ma dai maganar timurmusu talakawan da ya gaya wa wata kafar talabijin cewa magana ta gaskiya talakawa sun riga sun dawo daga rakiyar gwamnatin Tinubu, illa dai gwamnoni masu neman mafaka a wannan ƙasa irin su gwamnan jihar ta Delta da ya ce daga jihar Delta nake, amma dai na yi mamaki da babu shawara Gwamna na ya ce ya koma cikin jam'iyyar APC da ke macewa. To sai dai kuma a jihar Sokoto, wutar lantarkin da ta zama tarihi a wasu ƙananan hukumomin da suka kwashe kusan shekaru 10 babu wutar lantarki ne aka ga ta fara dawowa ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmad Ali jihar Sokoton, da aka ji shugaban jam'iyyar APC jihar na gaya wa duniya cewa Sokoto dai sun riga sun yi sa'ar gwamna a jihar Sokoto, saboda bayan ya gaji gidan gwamnati daga hannun tsohon gwamna Aminu Waziri Tambuwal babu wutar lantarki, ya dawo da wuta a gidan gwamnati, ya dawo da ita a ƙwaryar birnin Sokoto. Yanzu kuma ga ƙananan hukumomin da aka kwashe shekaru 10 babu ta, yanzu ana ta haska musu ta lantarkin, da shugaban jam'iyyar APC jihar Sokotawa Alhaji Isaac Sadiq ya gaya manema labaru a jihar Sokoto cewa yanzu ƙananan hukumomi guda takwas waɗanda sama da shekaru 10 babu wuta, yanzu an dawo musu da wuta, suna ganin wuta rangadas, babu wata matsala baki ɗaya. Yana mai cewa gwamnan jihar Sokoto ya riga ya sha aradin dawo da wutar lantarki a rankata kafitanin ƙananan hukumomin da aka riga aka kakkaɓe musu ta lantarkin da babu wutar baki ɗaya. Game da maganar ci gaba da fasalta fasalin zaɓe a Najeriya kuwa, shugaban kuma zaɓen tare Najeriya Farfesa Mahmud Yakubu aka ja wannan rana ta Litinin yana ga yaran kata kafitanin 'yan majalisa da sauran masu arziki cewa dole ne fa a kawo ɗauki domin gaggauta ganin an yi kwaskwarima ga wasu dokokin zaɓe a Najeriya. Da Farfesa Mahmud Yakubu ya gaya wa 'yan majalisa da sauran masu arzikin da aka kira wajen wani taro a jihar Iko cewa a gaskiyar magana ya riga ya ga tasirin irin wannan tattaunawa a baya, inda aka fasalta fasalin dokokin zaɓe a tare Najeriya, aka ƙara wa'adin kwanakin da ake keɓewa bayan zaɓen fidda gwani daga kwanaki 60 zuwa 180. Sannan aka amincewa kuma zaɓen tare Najeriya ta samar da dukkanin kayayyakin zaɓe a cikin gida maimakon ƙetaren da ke kawo jinkiri. Da ya ce a saboda haka akwai buƙatar ƙara kwaskwarima kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma dokokin zaɓen tarayya ta ƙoƙarin ganin an kwakule ramin da za a tsara tsarin yin zaɓe da na'urori a Najeriya ya zama wani abu shimfiɗaɗɗen da za a daina magu-magun da a cewar Farfesa Mahmud Yakubu wannan zai taimaka matuƙa, kuma dole ne 'yan Masar da ke zauren wannan taro su duba domin yin kwaskwari mata kulawa da wasu matsaloli da ake gani a kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma dokar zaɓen da za su taimaka matuƙa wajen tabbatar da ba a taka tarko ba. A wani abu mai kama da wasan kwaikwayo kuma, kotu ce aka da wani rana ta Litinin tana watsi da tsohuwar shari'ar da aka shigar da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da tsohon gwamnan babban bankin Najeriya game da sauyin kuɗin Najeriya da wani ɗan ƙasa ya shiga yana mai kokawa cewa ya tafka asara, saboda haka Buhari ya biya shi naira miliyan 1000. Alƙalin babban kotun tare Najeriya da ke Abuja, mai shari'a Inyang Edema Koshi, ya bulla a wannan rana ta Litinin yana mai gaya wa duniya cewa ai wanda ya shiga da wannan kara ya yi shakulatin bangaro da ita, yanzu kusan shekaru 2 kawai sai wasa ake a zo kotu bai zo ba. A saboda haka yana cewa ya kare ya haƙura wannan shari'a kuma an yi watsi da ita. Wannan kuma ana zuwa ne a duk lokacin da aka ji alƙalan tare Najeriya na ɗaga karan gaya wa duniya cewa akwai matuƙar matsala fa a ɓangaren wutar lantarkin tare Najeriya. A cikin shekarar 2024 kawai a Najeriya an yi asarar mutane akalla guda 112 da suka riga mu gidan gaskiya sakamakon matsaloli na wutar lantarki daban-daban a Najeriya. Da alƙalin ya ce a gaskiya akwai sake.
Da Najeriya da ya hango babban mai shari'a tarayyar Najeriya da hukumar kola harkokin shari'ar na kada kararrawar cewa kimanin Najeriyawa 112 suka mace sakamakon matsala na wutar lantarkin da ya kamata a ce a yi dube shi. Gyaɗa kai ya ce sai yanzu a waɗanda suka mace sanadiyar wutar lantarki daga ma'aikata zuwa 'yan ɗori ɗahini ne fatu ba za a iya ƙayyade iyakansu ba. Shiru dai kake ji kuma ba wani diya gwamnati takan bai wa iyalansu ba. Amma ɗan Najeriya ya ce ya kamata tunda ku ga fannin shari'a a tattaki wannan batu a feke alƙaliman shi ya so a ƙuga diya ga jami'an samar da wutar lantarkin da rarraba shi. In salwantar rai ne a biya diya, in kuwa wutan ta dafi mutum da ya sube, to a tabbata ajiye katan ɗin madara da sauran abin da ka iya sa ya tada komaɗa kuma riƙe mar iyalin shi. Sai su riƙa aikin zan kyawu, ba za ka ji ana manyan turaku wuta suna faɗi haka siddan ba. Faɗin manyan turakun don haɗe baki ne da jami'ai domin tabbatar da ganin cewa ana samun abin da za a rinka kashe mu raba, in ji ɗan Najeriya. Ɗan Najeriya ce dai Najeriya ake bari a kwana a disar ƙasar ƙannan domin da zarar aka haɗa kitimurmura kowa zai ja nashi, illa ba Najeriyan da yake da kokuri a kawo mar wutar lantarki abin ya ci tura.
Daga Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya kuwa, shugaban kwamitin da ke kula da manyan makarantu a tarayyar Najeriya, Honorable Abubakar Hassan Fulata ne ya fito fili yana gaya wa duniya Cewa a gaskiya a manyan makarantun ƙasa na musamman dai jami'o'i akwai matsaloli, musamman dai maganar matsalar wutar lantarkin da ya ce ya zama wajibi a kai ɗauki.
A gaskiya akwai matsaloli, musamman ma na wutan lantarki. Jami'a ba za ta gudanu ba babu wutan lantarki. Saboda haka yawancin jami'o'in da na ziyarta suna fuskantar matsala na wuta, kuma wannan ya haddasa musu matsaloli da yawa na tashin hankali na ɗalibai. Kuma akwai bincike-bincike da suke yi wanda ba zai yi ba sai da wutan lantarki. Saboda haka sun ce wannan matsala ta biyo bayan wannan ƙarin kuɗi ne da aka yi musu na wutan lantarki. A maimakon yadda da ake yi su ɗan biya kuɗi kaɗan, yanzu an ninninka musu, an kai su band A, wato mataki na ƙarshe na tsada na wutar lantarki, wanda su ba ma'aikatu ba ne na samun riba. Ana samun riba, amma riban nan ta ƙasa ce gaba ɗaya. Riba ce wanda na horar da ɗalibai su fito da digirgiri a digiri iri-iri. To saboda haka an zo an haɗa su da su da kamfanin man fetur, da su da kamfanin yin siminti, da su da kamfanin saƙa, da kowa an haɗa an gwama an sa su a ɓangare na tsada na lantarki. Saboda haka na ce akwai buƙata a sauwaƙa musu da su, ba wai abin nan ba, su ma ba su jami'o'i ma ba su iya ƙara ma wani kuɗin ba. Kuɗi ma idan aka suka ƙara, tashin hankali ne. Idan suka ƙara, suka ce yau gobe an ƙara kuɗin makaranta zuwa dubu kaza, ko da 5,000 da aka yi ƙarin, to sai an ta samu tashin hankali. Saboda haka su ribar da suke samu riba ce ta ƙasa gaba ɗaya, riba ce ta horar da 'ya'yanmu su ba su ilimi. Saboda haka bai kamata a ɗauki matakin da za su kasa biyan kuɗin lantarki ba har a zo a yanke musu. Saboda haka mun gaba na gabatar da ƙuduri: na ɗaya, a daina yanke musu wannan wutar; na biyu, a dawo da su a tsari mataki na ƙarshe na sauƙi na biyan kuɗin lantarki.
Shine band nawa?
Shine band D. In akwai ma abin da ya kasa band D, a kai su. Ba wai kuma a kawo su band D din ba kuma a hana su wuta. Za a ba su wuta ne na mataki na kololuwa, wato awa 20 da aka ba da ɗin abin nan, to za a ba su wuta awa 20, amma biyan kuɗin da za su yi, za su biya na mataki na ƙarshe na sauƙi. Saboda haka sabis da za a ba su sabis na fifiko ne na kololuwa, amma kuma wani an kaso aka zo magana biya, za su biya ne mataki na mafi sauƙi.
Shugaban kwamitin kula da makarantun gabar sakandare a masu gidan tarayyar Najeriya, Honorable Abubakar Hassan Fulatan jihar Jigawa kenan. Lokacin da ya yana mai gaya wa duniya cewa a gaskiya akwai sabon karatu a jami'o'in Najeriya, musamman da ya game da maganar matsalar wutar lantarkin da ya ce tana kawo tataɓurza.
To sai dai daga ci gaba da atisayen taliki na gwamnatin shugaba Tinubu da hali da yanayi da ake zargin cewa ta kuga 'yan Najeriya da dai jigon jam'iyyar PDP Umar Sani ya balla. Yana kara suka cewa dole dole ne su yi kara suka cewa duk matsala da aka samu na tattalin arziki, to fa shugaba Tinubu ne ya kuga 'yan Najeriya a ciki, a dakakar a je a fara kewaye-kewaye. Sai dai shugaba Tinubu da bai jira wannan batu ya sauka ba ya bule na tabbatar da cewa ya kamata dai 'yan adawa da jam'iyyar adawa tare ƙasar nan su daina ɗaura mara laifi na gazawa da kasawansu a siyasance, domin dai babu yadda za a yi a ce kawai suna fama da matsaloli na siyasa a cikinsu, sun kasa gyara waɗannan matsaloli, kawai su bala suna tabbatar da cewa wai shi ne ya kawo musu matsala. A cewar shugaba Tinubu dai tsari na siyasa ya tabbatar da cewa ba ni da dama na kugawa jam'iyyu domin gudanar da jagorancin su. A daka babu dalili da jam'iyyun za su riƙa alaka cewa ni ne nake kutsa kai domin kawo matsaloli a cikin ɗaiɗaikun jam'iyyunsu. Shi kuwa gefe guda karibi na tsohon takarar shugabancin ƙasa na Labour Party Okonkwo ne dai ya sintumo a guje yana tabbatar da cewa dai da sakal. Magana fa na zahiri dolen dole shawarci dukkanin masu marari na taka takarar neman shugabancin ƙasar nan, cewa ko dai a zo a game wuri guda a tafi tare domin kada shugaba Tinubu, ko kuwa ana ji ana gani, duk wanda ya taho wa shugaba Tinubu shi ɗayan kan shi cewa zai yi takara da shi fa shugaba Tinubu zai kashe shi a 2027. Da Okonkwo ya ce madama ba gamewa 'yan siyasa da 'yan takara suka yi wuri guda ba, babu ta yadda za a yi su iya kada shugaba Tinubu akan madafi ko wannan duk mai taliki na alƙalin man siyasa ya san da haka.
Ta sai dai kuma daga gidan siyasar Honorable Ubala Salman Duna sallamar sanar da duniya ya na a wannan rana ta Litinin Game da irin kwamacalar da ya ce yana gani a siyasance 'yan siyasa na tafkawa. Har ma Honorable Ubala Salman Duna na sallamar sanar da 'yan Najeriya cewa 'yan siyasa fa 'yan kasuwar buƙata ne, ikirari kawai suke suna taimakawa talakawa. Amma da ka leƙa ka duba da kyau sai ga kasuwar buƙata kawai suke, suna kare kawunan su, ba su damu da talakan wannan ƙasa ba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ya ji kan Malam Mai Nasara Liman. Allah ya yafe mishi kurakuran shi, Allah ya bashi firdausi, Allah ya kyautata bayan shi. Na dawo kan 'yan siyasa. Babban abun kunya. Last week na yi magana akan yaron da ya samu admission a aviation Zaria, wato ya samu karatu na tukin jirgin sama. Duk Kaduna State he is the only person da ya qualifying, ya winning wannan examination. Amma in yi generally duk Zaria politicians mun kasa biyan ma yaran nan. Kuma a ƙarshe ba aljihun mu za mu biya ba, za mu sa a biya ne ko a gurin gwamnati. Amma saboda mugunta mun kasa. Da a kudancin Najeriya ne za su yi frauding da yaron nan kuma za su biya mishi kuma za su kyautata mishi ƙwarai da gaske. Amma mu nan a'a, saboda mugunta. Amma mun gode ma Allah, wayannan kujeru na siyasa akwai tenure, shekara 4 ne, yanzu an ci shekara 2. So duka wayanda muka zaɓa za mu yi musu hisabi. Ma'anar hisabi shine definition, za a zo a accountability na abubuwan da suka samu, abubuwan da ake ba su na constituency project, na abubuwan da za su taimaka ma mutane da sauransu. Sai mu maka hisabi da shi a nan. Amma kuma babban hisabi yana gaban Ubangiji ranar gobe kiyama. Amma mu za mu hisabi maka namu na ɗan adam in wannan lokaci naka ya zo na lokacin da za a koma zaɓe da yardan Ubangiji. Kuma ina yi ne na gaba ɗaya 'yan siyasa. Kuma mu 'yan siyasa mun ce muna wannan struggle saboda Allah ne, saboda al'umma su ji daɗi, shi yasa muke wannan gwagwarmaya. Alhali Allah ya san ƙarya ne, muna yi ne saboda kawunan mu, mu kuma mu ma mun san muna yi ne saboda kawunan mu. To amma Allah na nan a madakata, daɗin abin kenan. Muna kwana da wuta, muna kwana da ruwa, muna kwana da tsaro, ƴaƴanmu na makarantu masu kyau, ƴaƴan talakawa ko oho. Muna cin abinci mai kyau da mu da iyalanmu, ƴaƴan talakawa ko oho. Sai mun tara su sun yi layi, an ɗauke su hoto, za a rinka ba su abinci. Haka muke ma namu iyalan. To ku sani shugabancin nan wallahi abin tambaya ne ranar gobe kiyama. Duk da wayansu suna ganin wannan maganganun rashin kunya ne, wannan abin da ya dame su ne. In rashin kunya ne su ɗauka matakin da za su ɗauka. An ce mi koyi da annabawa ne. Annabi Nuhu da ya ga mutanen shi ba za su yi imani ba, za su bi abin da Allah ya ce ba, a nan ya musu addu'a, rabbi la alal ardi min al kafirin dayyara. Ya ce Allah ya halakar da su don Allah ya ga ba za su yi imani ba. To duka a cikin mu da shugabanni da 'yan siyasa, duk wanda ba zai imani ba, ba zai bi Allah da manzon shi ba, ba zai kyautata ma al'umman da Allah ya bashi kiwo ba, to mu ma Allah ka san yanda za ka yi da shi, kowane ne shi, sama ta faɗo, su ɗauka matakin da za su ɗauka. Mutane na cikin ƙasƙanci, mutane na fama, suna kwana cikin zafi, rashin tsaro, talauci, rashin asibiti, rashin makarantu, kuma su suka zaɓe ku, kuna takamar ran zaɓe, kuna da wa'yansu tsarurruka naku daban, za ku sa 'yan ta'adda. Malamai in sun yi wa'azi sun ce abin da ake yi ba daidai ba ne, za ku sa 'yan ta'adda su je majalisun da suke karantarwa su yi ma malamin nan wone. Ƙungiya na ECOWAS za ta taɓa shugaban halitta ta ce in an taɓa shi ba matakin da za a ɗauka, ku ja baki ku shiru. Su ma shugabannin ECOWAS ɗin saboda sun ga inda baki ya karkata nan ya muke dilala, sun ga ba ku damu da shugaban halittan ba ne, that is why suke haka. To Allah ya damu da shi, mun damu da shi, wallahi ba wanda ya isa. Kun ga shugaban halitta ya yi wafati shekara dubu da ɗaruruwa ana mishi biyayya, ana san shi. So irin wannan san shine kuke so ya dawo ku a rinka muku, kuna yawo da jiniya da jami'an tsaro da sauransu, kuna so a rinka muku irin wannan shugaban. Wallahi abadan ba za ku samu wannan ba har abada. Manzon Allah ko har a naɗa ƙasa wallahi ɗaukakakke ne. A kashe mutane ba za ku yi hukunci yanda Allah ya ce ba, wanda ya kashe a kashe shi, duk ba za a yi ba. Sannan a ce wai ana so a zauna lafiya a ƙasa. Kai ka san labari ne, tatsuniya ne. Bi isni zalimi na badala. Yanzu in kan abin da ya dame ku ne ba abin da ya damu al'umma ba, ko ba shi a cikin budget, za a yi rebaxing, za a yi supplementary budget, za a kutsa muku da shi. Yanzu an sa 10 billion naira a je a sa solar light a gidan shugaban ƙasa, sun ce NEPA ya yi tsada ba za su iya biya ba, amma talaka ko uku. Yanzu Lagos ana siyan shinkafa 40,000, 45,000, amma mu nan da muke nomawa ba haka ba ne, saboda can 'yan majalisunsu da sanatocinsu sun yi kamfanoni ana sarrafawa. Mu nan ku zo ku yi mana mana a rinka sai da taki 5,000, 10,000, Shinkafan nan ku kamfanoni da ku rinƙa raba mutane. An yi kamfanoni, an ɗauke su aiki, suna aiki a wajen, every month suna samun wani abu, sannan talakawa suna samun shinkafa da sauƙi. A sako da mai. Assalamu alaikum.
Tsohon takarar masu tarayyar Najeriya zaɓen da ya gabata cikin jam'iyyar PRP, Honorable Ubala Salman Duna kenan. Lokacin da yake sallamar sanar talakawan tarayyar Najeriya cewa su taka sannu, domin 'yan siyasa fa jirgin yaudara suke shigar da ya ce a gaskiya kasuwar buƙata ita ce kawai ke kawo 'yan siyasa da ke kirarin suna tare da talakawa amma suke tunkuɗa talakawan gefe guda.
To sai dai daga can ci gaba da taliki na hali da yanayi da magoya bayan ɗan takarar shugabancin ƙasa na Labour Party a 2023 Peter Obin da aka da Obidient suke. Musamman dai a sa'ilin da ake zargi cewa Peter Obin zai bar jam'iyyar shi ta Labour Party zuwa haɗaka daidai, aka wayi gari jagoran mabiya ɗariƙar Peter Obin ya ɓalle na tabbatar da cewa mu fa a sani mu masu biyayya ne kawai wa tsari da Peter Obi ya riga ya ɗaura mu. A daka duk inda Peter Obin ya faɗa fa nan muke, ba za mu taɓa yadda ya yi gabas mu yamma ba. Yunusa Tankon da ke shugabantan ƙungiyar na magoya baya kai tsaye na Peter Obin ya ce muna shirye da cewa duk inda Peter Obi ya sanya kafa shi fa nan za mu sanya tamu domin tabbatar da garcewa an tafi tare domin samun nasara. Daga jihar Kabbu kuwa, gwamnan jihar Kabbu da Debula yana tabbatar cewa raɗe-raɗi na ta kai kawo cewa wai na neman tattare na wai na zuwa jam'iyyar PDP ko wata jam'iyya. To ya kamata dai in yi ƙarin haske da tabbatarwa da 'yan ƙasa cewa idan ma ana maganar 'yar gala-gala ce zuwa wata jam'iyya fa ni ne mutum na ƙarshe da zan fita daga jam'iyyar APC. A daka babu wani shiri, babu wani dalili da za a alakanta na fita daga jam'iyyar APC, kuma ban yi shawara hakan kuwa ba. Ban kuma faɗi wa kowa ba, ina nan a jam'iyyar APC daram da kan babu fita. Ita kuwa a gefe guda ƙungiyar kwadago ta tare ƙasa da daidai ta ɓulla tana tabbatar da cewa magana fa na bikin 1 ga watan Mayun da ta saba gudanar da shi ba fa za ta gudanar da shi a jihohin Edo da ma jihar Rivers ba. A cewan ƙungiyar kwadago ta tare kasan, wannan dai bai rasa rasa ba da hali da yanayi da take ganin demokaradiyya na ciki a waɗannan jihohi. Shi sanya ba fa za ta yi dukkan mai yiwuwa da tabbatar da wannan bukukuwa a waɗannan jihohi ba har sai an sami yanayi da za a manta da cewa tsarin demokaradiyya ya yi zaman dirshan a jihohin kafin a samu daman da ma'aikata za ci gaba da gudanar da ranaku da suka saba gudanar da bukukuwarsu. Shi kuwa ɗan takarar neman shugabancin ƙasar na SDP da ya takara 2023, Bala yana tabbatar da cewa dole dole ne ya yi taliki da tabbatarwa da dukkanin masu shigowa jam'iyyar cewa su tabbata sun bi ka'idoji da jam'iyyar ta gindaya na tafi da ita, ba wai su zo su ce za su yi karɓa-karɓa ko shigege wa jam'iyyar SDP ba. Prince Adewole Adebayan da ya taka takara cikin SDP a 2023 ya ce babu yadda za a yi da tsakar rana wasu shigo jam'iyyar SDP su barbaje ko masu ce za su tada dukkanin ka'idoji da madai yadda ake tafi da wannan jam'iyya. Ba matsala ba ce a ce muna marabtar waɗanda suka shigo daga wasu jam'iyyu zuwa jam'iyyar SDP, amma dai dole dole sun same mu da ka'idoji da ma dai tsari na jam'iyya, da aka dole dole su bi wannan tsari. Shine kawai zai tabbatar da ganin cewa ba a samu taho mu gama ba. Dama dai an ji ɗan takara yana faɗin cewa shi fa zai takara 2027 babu fashi. Babu wanda zai zo ya karɓi mai jam'iyyar SDP, alhali shi ya yi fafutuka na tabbatar da gani cewa jam'iyyar ta ginu.
Sai kuma daga dandalin karɓar gaggan jam'iyyar PDP da suka hada da gwamna da tsohon gwamnan da ya taka takarar mataimakin shugaban ƙasa da 'yan majalisar jiha da na tarayya da shugabannin ƙananan hukumi da jam'iyyar APC ta a jihar Delta kuwa. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu aka jera tabbatar da duniya cewa ai sai dai a yi wa Allah godiya, domin ko irin wannan ruwan kumfar riddar siyasa ba a taɓa ganin irin ta a jihar Delta a ce gaggan jam'iyyar PDP sun tashi sun bar jam'iyyar ba. Tinubu da ke tunkuɗa bayanin shi ta bakin mataimakin shi Kashi Fatima a wannan rana ta Litinin ya ce ba a taɓa ruwan kumfar jigajigan jam'iyya tashi guda a jihar Delta ko kuma a yankin kudu maso kudancin Najeriya da ake gani an jam'iyyar PDP ne ba. Irin abin da gani a jihar Delta da gwamnan da ya karkare shekaru 8 kuma ya takar mataimakin shugaban ƙasa Okowa da kuma gwamna mai ci yanzu wanda ke kan kujerar mulki da 'yan majalisar tarayya da na jiha da kuma Kansiloli guda 500 da shugabannin ƙananan hukumomi. A ce duka tashi guda sun bar jam'iyya sun tsallaka zuwa cikin jam'iyyar APC, da Tinubu ya ce wannan ba ƙaramin gagarumin kamu ne jam'iyyar ta yi ba. Tuni ma aka tsohon gwamnan da ya taka takarar mataimakin shugaban ƙasa ga Atiku Abubakar, wato Sanata Ifeanyi Okowa, na koro bayanin cewa ba wani abu yasa suka tsallaka zuwa cikin jam'iyyar APC ba, illa ƙoƙarin kwakulo mafita a babban birnin tare Abuja, da ya ce dukiyar tallafawa al'umma fa tana Abuja. A saboda haka ne muka yi mu baya kawai muka koma cikin jam'iyyar APC. Da cewar tsohon gwamnan da jigon jam'iyyar PDP ne yanzu sun koma jam'iyyar APC ne domin tabbatar da sun lakato talaka abin da ake samuwa a babban birnin tarayya Abuja. Shi ma gwamna Sharif na jihar Delta ya tabbatar da duniya cewa akwai mafita komawar cikin jam'iyyar APC, saboda haka za su rungumo sauye-sauye ne ga al'umma. Bayan abin da gwamna Sharif ne yake a jiha, to zai kuma ta babban birnin tarayya Abuja ya kawo sabbin sauyi domin tabbatar da an tafi da al'umma tare. Sai da kuma wannan murnar tsallakawa da 'yan jam'iyyar PDP suka zuwa jam'iyyar APC a jihar Delta kuma na zuwa ne a daidai lokacin da wasu 'yan jam'iyyar ta APC suka fara daga kara, ciki kuwa da ɗan masarjan tarayyar Najeriya na jam'iyyar ta APC a jihar Delta, Sanata Ned Nwoko, da ya ce a gaskiya dole ne su ja kunnen gwamna Sharif da kuma Okowa da suka koro 'ya'yansu zuwa cikin jam'iyyar APC cewa kada su to musu da ƙazantar jam'iyyar PDP da kuma kaci baka ci ba baka ci ba kaci, domin kuwa cewa ɗan masarjan tare na daman PDP na dab da mutuwa a jihar Delta, kuma sun riga sun yi ginin cikin gida a jam'iyyar APC, ba kuma za su karɓi irin ƙazantar da ake tafka cikin jam'iyyar PDP ba. Waɗanda waɗannan kalamai kuma suke ƙara alamta alamar rikita-rikitan da ake ta hasashe cewa za a samu, saboda yanzu akwai gagga da ke neman gwamna, banda shi wanda yake kan kujerar gwamnan da wasu waɗanda suke ganin sun isa jam'iyyar ta APC, ga kuma sabuwar tawaga an faɗo, kuma ana ganin za a girgiza jam'iyyar a sauya mata fasali. Ko da kuma duk da wannan daga kara, shi tsohon gwamnan jihar Kano wanda ke shugabancin jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya, Abdullahi Ganduje, ga yawo taron yayi cewa wannan somin taɓa aka gani na barin gwamnoni PDP zuwa APC, da Ganduje ya ce a gaya wa duniya cewa akwai gagga da suka da gwamnoni da jigajigan siyasa daga ko'ina a Najeriya da za su dinga ruwan kumfar kwashe kayayyakin su daga jam'iyyu zuwa jam'iyyar APC, da Ganduje ya ce siyasar za ta sauya fasali kuma za a sha mamaki a wannan ƙasa. Wannan kartar ƙasa da buga ƙirji da Ganduje ke yi kuma na zuwa ne a lokacin da aka tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Rufai da ya tafi jihar Kano. Da nan ne Gandujen ya kwashe shekaru 8 a matsayin gwamna. Yana gaya wa duniya cewa idan za a faɗi gaskiya fa gwamna baya zaɓe. Domin kuwa cewar tsohon gwamna El Rufa'i, ai kowa ya gani a zaɓen da aka shekaru 2023 jihar Iko babban yaron shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne. Ga Tinubun, ga mataimakin shugaban ƙasa na wancan lokaci Osinbajo. Amma da ya kiri da muzu aka je aka kada su, basu ci jihar Iko ba. Haka nan a jihar Kaduna, cewar El Rufa'i, babu irin ƙoƙarin da bai yi ba na kwakulo ƙuri'u dan ganin an zaɓi Tinubu. Amma ƙarshe Tinubu ya faɗa a jihar Kaduna, da El Rufa'i ya ce kai talaka fa shi ke zaɓe ba gwamna ba, saboda ka duk wata kumfa da ake ganin ta gwamnoni a wannan ƙasa da ake cewa za su tsallaka zuwa cikin jam'iyyar APC, hauragiya ce da hauma hauma. Da El Rufa'i ya ce a ƙarshe dai talakan Najeriya shine zai faɗi wanda zai zama shugaban ƙasa, kuma za a sha mamaki a dandalin dire zaɓe. Yana mai cewa sun riga sun yi nisa wajen saisaita tsari na ganin an fake a bayan jam'iyyar SDP da ke da tsarki wajen ganin an kawo sauyi a wannan ƙasa. El Rufa'in na wannan ne kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na shiyar da El Rufa'in ya fito, wato arewa maso yammacin Najeriya, Malam Salu Lukman, na gaya wa duniya cewa a gaskiyar magana shi fa ya daɗe da leƙowa cewa ba za a samu wani abin arziki a gwamnatin Tinubu ba. Malam Salu Lukman da shi aka yaƙi neman zaɓen Tinubu lokacin yana shugaban jam'iyya, amma daga baya aje mukamin shugabancin jam'iyyar APC a arewa maso yammacin Najeriya ya ƙara gaba. Ya ce sai da ya ɗauki lokaci ya yi lissafi ya gane cewa Tinubu ba da gaske yake ba, ba zai kawo sauyin ko sisi a Najeriya ba, kafin ya yi karatu ya zuke jikin. Da cewar Salu Lukman, wannan yasa ina ji ina gani babu wata tsikara, babu daga kara, na gaya wa duniya na bar jam'iyyar kuma na aje mukamin na ƙara gaba. Yana mai cewa har yanzu har zuwa zaɓe babu wani abu da zai faru na sauyi ga Najeriya, domin ba Najeriya ce a gaban Tinubu a wannan ƙasa ba. To sai dai mu da yake sakonnin ku na gaban mu kuma su muke zaruwa ɗaya bayan ɗaya, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da ka aike mana na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku ciki ta mana dan majalisar mu ta Giwa Ahmad Bijimi, ba kudiri ba aiki. Sakon Almustafa Wazata, karamar hukumar Giwa. Bayanan sako ko ya ce yan uwana yan Najeriya, mu ƙara dagewa da addu'o'i, Boko Haram ta sake dawowa. Sakon Abban Mubinat, kasuwar Amar Zaria. Shi kuwa Abbas Gobra Poli Zaria cewa an ce ka ce yana muku fatan alkhairi. Raba mai gwaba Danja ya ce muna ƙara tunatar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomi.
Jihar Katsina. Aikin talaka suna nan suna jiran su. Hamza mai hoto tsibirin iya ya ce, Nagarta Rediyo, ina muku murnar cika shekaru 20. Mai wannan sako ko ya ce, ku faɗa 'yan APC Najeriya mun gaji da ke, Allah ya kai mu 2027. Sako daga Nasiru Danja, jihar Katsina. Jibrin Makera Dutsen Abba Zaria ko ya ce, muna cigiyar sanatan shiya ta ɗaya, shin in ya faɗa hannu na gari? Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na riga. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su gaba na shine kwanaki da ake keɓewa za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 760 ne dindin ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko su yo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna arziki ba gidan yanku dawo gida ba su su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sigir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki aikakkiyar rubutacce wasiƙa Malam Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa ya an kajiye mu da hayya habdin da mangaran tsiya hauro biya na dubin bibiya da daɗi shirin ba kwai ba. Da sabbar gada galliyan a saɗafa mai hamayar ƙurƙa'u ta silan ma nasaru da mai tubauro da mallam bukar ana tabo kaɗa handama shi ya surwa da bolan dina baya sai san beti yake da miƙe sayada da tare hauroran hauro biyawa da zai ado ba hauro biye a dubun bibiya da daɗi shirin ba kwai ba musamman tare watawa hauro biyawa da idan ya hauro rasiki da yan gwazai da gance an yi wata rewatawa gomanya ta arzuka tarewata utankala an ka da an karkara. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutaccen wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.